Wanda ce, malam, na Allah, mahaifiyata ce ta rasu, ana bin ta azumi na Ramadan, kuma yanzu ta rasu. Shin za mu rama mata ne ko kuwa ciyarwa za mu yi? To, abin da malamai suka yi fatawa a nan guda uku ce, ya dangana ga abin da ya faru. Idan mahaifiyarku ta sha azumi saboda tsufa, dama ba za ta iya rama ba, kaga wannan ciyarwa za a yi. Ko ta sha saboda zaunannen ciwon da ba warkewa zai ba, in ma an ce a jira a warke din, ba warkewa za a yi ba, kaga wannan shi ma sai a ciyar. Sai ta sha akan ciwon da tana warkewa, kuma ta warke za ta iya azumin, tsufanta bai kai ba za ta iya ba. To, da ta sha azumin, ciwon da ya sa ta sha azumin ba ta warke shi ba har ta rasu, to wannan ba za a rama mata azumi tunda ba ta samu damar rama ba ma. Sai kuma inda ita mahaifiyarku ta sha azumi, kuma ta warke tana iya ramawa, kuma sai ta warke ba ta rama ba har ta rasu. To a nan kaga ta ciwo bashi, ta samu damar da za ta biya bashin, ba ta biya bashin ba har ta rasu. To kaga ya zamo nauyi a kanta, sai a sauke mata. Wannan shine bayanin da malamai suka yi dangane ga wanda ya rasu. Wasu ma sun dakatar da hadisin akan cewa sai in na bakance ne. To amma Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin bai bambanta na bakance ba da na Ramadanin na kafara ba. Cewa man mata alaihi sawm sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu akwai azumi a kansa, waliyansa su yi masa. An ce waliyai, kaga yan uwanka kenan da danginka da makusantanka da kuma waɗanda suke kusa da kai.